Akwai alayensa na dangantaka, su ne waɗanda yake sun haɗa dangantaka, sun haɗa jini da shi sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma alayensa na bi, wanda su ne duk wani mummuni wanda yake mai tsoron Allah, wanda a cikin wannan ne ake cewa alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kullu taqi, iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani mai tsoron Allah. Ashe kenan ko da ba komai a cikin tsayawa bawa ba Allah ya ji tsoron Allah, sai ko cewa zai zama ana ta masa salati da salami tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya isa farla a cikin cewa bawa ya tsaya ba Allah, tunda zai zama ana masa salati da salami tare da annabi kenan. Tunda duk sanda aka ce wa ali Muhammadin ko ali sayyidina Muhammadin, sai ya zama shi din ma ya shiga ta wannan fuskar, tunda an ce alayen nau'i biyu ne, akwai wanda suke na jini, akwai kuma wanda suke na bi. Akwai masu cewa wato iyaka Banu Hashim kawai su ne alayen da ake nufi na dangantaka. Ko dai wasu suka ce a'a, wannan da aka kaidance da Banu Hashim ana nufin dangane da ba da zakka, su ne aka ce ba a ba su zakka ba, kuma su ne suka cancanta daga baitul mali, amma ba wai ana nufin iyaka su ba, har wanda suke sama da su kamar Banu Abdulmanafin duk sai su shiga. Dama wajen Malikawa su ne dai suka tafi kan cewa Banu Hashim su ne iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba a ba su daga zakka. Shafi'awa ko sun tafi a kan cewa da Banu Hashim da Banu Muttalib duk iyalin annabi ne sallallahu alaihi wasallam wanda ba za a ba su daga zakka ba. Hanafiya ko sun tafi zuwa cewa a alu Aliyu, alul Abbasi, alu Hamzata, alu Aqilin, alu Ja'far su ne waɗanda ba za a ba su daga zakka ba. Shi yasa wato wanda ba za a ba su daga zakka ba wajen Hanafiyawa sun fi kankanta, inda su a wajen su wasu Banu Hashim din da a iya ba su daga zakka, sun ware wa'yansu ne cikin Banu Hashim din kawai, inda a Hamzatu yana cikin Banu Hashim, ƙasa yake da Hashim din ƙwarai, tun da ɗan Abdulmuttalib ne, Abdulmuttalib kuma shi ne ɗan Hashim. To haka nan Aqilu, shi Aqilu ma kaga ƙasa yake sosai, dan Abi Talib ne, Abi Talib dan Abdulmuttalib, Abdulmuttalib dan Hashim. Haka nan Ja'faru, Ja'faru dan Abi Talib ne, Abi Talib dan Hashim, dan Abdulmuttalib dan shi kuma dan Hashim. To haka nan kuma Ali, alu Aliyu shi ma dai dan Abi Talib ne. Shi yasa cikin ala iyalin Abu Talib sun sa uku ne kawai, sannan suka sa Abbasu, wato suka sa Abbasu, wato da Abbasu da Aqilu da Aliyu da Ja'faru, hannu su ne suka ce wanda yake ba za a ba su daga zakka ba, sai Hamzatu kuma, sai Hamzatu wanda shi ma dan Abdulmuttalib ne. Shi yasa ba duk 'ya'yan Abdulmuttalib ne suka saba, tunda an ce shi Abdulmuttalib yana da 'ya'ya maza ma har wajen guda 10, yana da wajen guda 10. To amma kaga duk sai suka keɓance da wato 'ya'yan mutum uku a cikin 'ya'yan nasa, da Hamzatu da Abu Talib da kuma Abbasu. Su kuma kansa Abu Talib ɗin sai suka keɓance da mutum uku kawai a cikin 'ya'yan nasa. To a wajen sha'a Malikawa wanda za a ba su, wanda ba a ba su daga zakka sun fi yawa fiye da Hanafi a wajen Hanafiyawa. Su kuma a wajen Shafi'awa har sun fi haka yawa, tunda su sun ƙara Banu Muttalib ma tare da Banu Hashim. To wannan da yake nan wal'ali wasahabi, haka nan kuma da sahabbai, salatin ya tabbata ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai da yawa suna cewa kafin a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga ubangijinsa, sai da yasa aka samu mutum 124,000 wanda yake sun gan shi. Adadin sahabbai kenan, tunda sahabi shine dukkan wanda ya gamu da annabi sallallahu alaihi wasallama a halin rayuwar annabi ta nan duniya, ya zama kuma ya ba da gaskiya da shi, kuma ya mutu akan haka, ya zama ya mutu akan haka. Wa atba'in nabi, haka nan kuma ga dukkan ma mabiya annabi, duk wanda suka bi annabi su ma salatin ya tabbata gare su. Malamai, mafi yawan malamai duk sun tafi akan cewa ya halatta a yi salati ga sauran mummune, amma taba'a, idan bi ne.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma da farko haka ka ce Allahumma salli ala fulanin, wannan ba daidai ba ne. Sai dai kamar wanda yake kawai ana nufin ba salatin ba, ana nufin addu'a, kamar yadda aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mutane suka kawo musu zakarsu, suka kawo masa zakarsu, yakan musu addu'a Allahumma salli ala ali fulani ko Allahumma salli ala ali bani fulani. To amma salati dai wannan irin wadda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa karahiya ne ibtida'an a ce za a yi ta ga wani wanda yake ba annabi ba, illa ta ba nabi, sai ko idan an yi ne ga annabi to a hada da wannan din ya shiga ciki. Akwai bayani da yawa da Nawawi, Shehu Muhiddin Nawawi, a Kitabul Askari a game da haka, yake cewa ko da ba komai ma, ai ko dan a kauce daga tsarin ma'abuta bid'a ya kamata a ba haka, saboda shi'awa ne in sun faɗi duk wani da suke gani yana cikin manyan alul baiti sai sukan ce alaihi salam, Aliyun alaihi salam, Jafarun alaihi salam, haka dai. Yace to ai ba koma da ban ko ba da ba komi, ai ya kamata a ce an kauce, domin wa qad nuhina an tashabbuhi bi shi'arihim. Yin salati ga wani Annabi sallallahu alaihi wasallam shi'ari ne na ahlul bid'i, mu ko an hane mu daga mu ce za mu kwaikwaice su. To wannan dai kenan shi wannan baitin, musalliyan ala nabi ala rasulil arabi wal ali was sahbi. Shine wannan littafin yana da waƙoƙi ne ban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata ƙasida mai fasaha da Ma'arri yana yaban wani mutum, wata ra'iya. To amma shi wannan da ya zo, tunda shi Ma'arri ya wafati ne 400 da wani abu, 450 da wani abu ya wafati. Shi ko wannan da aka faɗa jiya 700 ne da 49 ya wafati. To da ya zo ya ga wannan ra'iyar sai ya sauya ta, ya mai da ita gaba ɗaya yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wadda ra'iya ce mai fasaha kwarai-kwarai, kuma duk wanda yake mai begen yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin sufofin Annabi ya kamata a ce ya karanta ra'iyar, domin ya yi ƙoƙari ƙwarai a wannan yadda ya sauya ra'iyar ta tashi daga yaban wancan ya mai da ita ga yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya to ra'iyar insha Allah ta'ala akwai ta a diwanin sa, diwanin nasa da ana samun sa, diwanin Ibn al-Wardi, diwanin Ibn al-Wardi. To a wannan kenan, sai mu ne ta baitin. Musalliyan hali ne, hala kauni musalliyan, ala kuma ya ta'alluki da shi sunan fa'ila, ala rasulil arabi wal ali wasawi wa atba'in nabi, duk a bayyane yake. Musalliyan din hali ne na mashirkan.
Kamar salati kamar mabiya Annabi Sallallahu Ali da Shaukani, yawanci wasu suna cewa alaihi salamu sun faɗi.
Kamar Sayyidina Ali koko?
Kamar wasu malaman, kamar Muhammad bin Ali San'ani mai Bulugul Maram
Eh eh Eh, wato ai abin da ya sa kamar al'ada ce in ta sabu mutum wani lokacin sai ya zama iya barinta da wuya.
Shaukani.
Dukkaninsu sun tashi a cikin Shi'awa ne, Zaidiyawa, illa iyaka da su ta shay'insu da dama, duk da cewa sun yi yaƙi akan haka, don ba wanda a cikinsu ba a so a kashe shi ba ma akan yaƙin da ya da wasu aƙidoci na Shi'awa, tsakanin shi San'ani ɗin da shi Shaukani, duk ba wanda bai tsaya tsayin daka game da to. Amma duk da haka saboda tasowa a cikin abu sai ya zama sai shi yasa kuma su tawilinsu shine cewa to ai tun da yake ba salati suka yi ba, alaihi salamu kawai suke faɗa. To amma kaga shi Muhiddin Nawawi dai abin da yake faɗakarwa shine irin wannan ya zamo al'ada ce da su Shi'awa suka yi shuhura a kai, shi yasa koyaushe a bari ɗin ya fi. Yake faɗakarwa wa kannuhi na an tashabbuhi bi shi'arihim, taso wasu a ciki shi ya kawo, shi ya kawo, duk da cewa sun yi matuƙar iya ƙoƙari wajen yaƙi da shi'awan sosai sosai ƙwarai.
Akwai na wasu
Salami, eh, shi ma wannan ita kamar Maryam dan an mata salami wannan ba laifi, tun da ta kai matsayin da yake a Ƙur'ani an ajiye mata sura. Ko da dai an ce ba inda za a samu mace a ce annabiya ce, ko ma kanat nabiyan qaddu unsa wala abdu wa shasun zufi ali. Amma yi mata salamin ita da dama dama akan wato yi wa wa'annan na daga baya. Yi wa wa'annan na daga baya. فالجاهل بالنحو تقر إذ كل علم فإليه يفتقر. وبعد فالجاهل بالنحو تقر إذ كل علم فإليه يفتقر. وبعد فالجاهل بالنحو تقر إذ كل علم فإليه يفتقر. Bayan wannan ita ɗin ta zo ne a maimakon amma amma aka sani a wannan waje, to amma sai zama daga baya malamai sukan yi amfani da wa mahallin dai amma ne ita, shi ita kuma kanta amma din ta tsaya a matsayin mahama ya kumin shay'in ne, yadda mai alfiya ke faɗa, amma kama hama ya kumin shay'in. Amma ma'anarta kamar an ce mahama ya kumin shay'in, duk wani abin da zai afku ko duk wani abin da za a ce, to sai aka kawo amma a maimakon mahama ya kumin shay'in. Ita kuma amma aka sake kawo wawu, shi yasa ita wawun na'ibin na'ibi ce, na'ibin na'ibi ce. Ba da kuma zarafi ne wanda yake an gina shi bisa ramma saboda an shafe murafi kuma an kaddara ma'anarsa. Ana gina ba'adu ko qablu bisa ramma idan an shafe murafi ilaihi kuma aka kaddara ma'anarsa. Fal jahilu, wato wannan shine jawabin amma din wadda aka kawo wawi a maimakonta. Daman ita amma galibi jawabinta yana zuwa da fa, ya zo ba fa ba kasafai ba, sai dai idan ya zamo an shafe ƙauli tare da ita, an shafe ƙaulin tare da fa, to wannan yakan zo a shafe da fa da ƙauli. Kamar misali, fa amman lazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, to ana nufin fa yuqalu lahum akafartum ba'da imanikum, fa yuqalu lahum akafartum ba'da imanikum, to aka shafe kaulin tare da fa. Amma in ba haka ba to nadiri ne a ce an shafe fa a jawabin amma, kamar yadda ya zo a sashen ruwayoyin hadisi, amma ba'adu ma balu rijalin yashtariduna shuruɗan laysat fi kitabillahi. Amma ba'adu bai a ce fa ma balu ba a wata ruwayar, fa ma balu kawai an shafe farko, haka nadiri ne ƙwarai. Fal jahilu bin nahwi, duk wanda bai san nahawu ba, duk wanda yake bai san nahawu ba ihtakar, to wannan kam ya wulakantu, ya wulakantu. Shi yasa wani malami yake cewa ai da a ilimi, ilimin da yafi kowanne ɗaukaka shine ilimin nahawu. Wa iza dalabta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsuni. Idan kana neman ka san ilimin da yake yafi kowanne girma, to ai ba ilimin da yake yafi girma kamar ilimin da zai sa ka daidaita maganarka, wato ka sanya za ka faɗa. Kar ka faɗi marfu'i a matsayin mansubi, ko ka faɗi majaruri a matsayin marfu'i, to wannan ai yafi kowanne ilimi. Ko da yake wai za da lafta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqimul alsuni. Yasa is kullu ilmi, is din a nan ta zo don me? Is wannan ta mece ce? Ta ta'alili ce. Malamai da yawa sun ce is takan zo don ta'alili, ko wa allalat harfa wakila zarfa walil mufazati bi hulfin yulfa. To a nan is din ta zo don ta'alili ne, domin kuwa kullu ilmi, duk wani ilimi, fa ilaihi yaftaqir, yana bukatuwa zuwa ga ilimi na nahau. Sai ko wannan far da aka sa fa ilaihi yaftaqir, an sa ta ne a jawabi saboda ya ɗau umumi, saboda mubtadan gaga ya ɗau kullu ne, da kullu aka fara, shi yasa ya ɗau umumi, shi yasa aka sa fa a jawabi. Ta juzu fa fi khabarin li mubtada taran mana sharɗa ka in warada muda umumi wasluha mustaqbala. Kamar nan kenan fa ilaihi yaftaqir.
To wannan dai baitin kenan ya kawo magana akan ɗaukakar ilimin nahau, wanda Suyudi yake faɗa a farkon alfiyarsa ta nahawu: annahu hairu ma bihil mar'u uni iz laysa ilmun anhu haqqan yagatani. Ilimin nahawu shine mafificin abin da mutum ya tsaya ya kula da shi, domin ba wani ilimi da yake wadatuwa daga shi nahawu. Malaman ƙira'a sai su ce inda kana son ka zamo ƙari'i na ƙur'ani haƙiƙa, to ka tsaya kai nahau. Shoma Rabi'u cantin ke faɗa a hasin kalam al'arabi ya zalƙari illa ta kun zalhaɗa ila tumari. A ƙarshe ke cewa kaifa ya kunu jahilul i'rabi min jumlatil maharati fil kitabi. Suyudi yake faɗa alfiyarsa ta hadisi: fannahu wal lugatu haqqu man dalab wa huz min al afwahi la min al kutub. Sanin ilimin nahawu da sanin lugga wajibi ne akan duk mai neman hadisi. Kakka ce za ka zama gwani a hadisi amma ka zamo ƙasashe a nahawu ko lugga, baka san hadisin ba, domin ko wasu ma'anonin da yawa bayan da za a ka gano in ba da nahawu ba da sauran ilimai na lugga ba. To haka dai ba wani ilimi wanda yake ya wadata daga ilimin nahawu, ba wani ilimi wanda yake ya wadata daga ilimin nahawu. Shi yasa malamai suka yi masa kirari da cewa shi kamar uba yake ga duk ilimai, tasirifi kuwa shi kamar uwa ne. Yadda shi Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a farkon Hisnul Rasini: Ummul ulumi min abiha arhamu annahawi wajtima'u zaini aqwam. Ummul ulumi min abiha arhamu annahawi wajtima'u zaini aqwam. Yake cewa uwa ta duk ilimi, uwar ilimai wanda shine tasarifi, ai ya fi sauƙi, ya fi tausaya wa ɗalibi fiye da uba. Fiye da uban tasarifi yana da sauƙi ƙwarai. To ai ya fi na hawan ma da sauƙi, amma shi ɗin ma da sauƙi ko. To wannan dai baitin kenan: wa ba'du fal jahilu bin nahwi taqar is kullu ilmin fa ilayhi yaftaqir. Baitin nan ya ƙunshi jumla wadda take ba ta da mahalli al-irabi, ya ƙunshi kuma jumlolin da yake suna da mahalli al-irabi. Wacce jumla ce a cikinsa wadda ba ta da mahalli al-irabi? A baitin nan wata jumla ce ba ta da mahalli al-irabi, wacce ce kuma ko wa'anne ne? Dan masu mahalli ma al-irabin ba guda ɗaya ba ne.
الجاهل.
Wacce ce ba ta da mahalli al-irabi saboda eh? A'a. Eh? Shi yasa ba ta da mahalli? Aiko a cikin jumloli guda bakwai da aka faɗa ba su da mahalli al-irabi, ba a kawo cewa wadda aka yi raba ɗinta da fa ba ta da mahalli al-irabi ba. Ko an kawo cewa jumla ibtida'iya ko istinafiya, an kawo jumla wadda take silar mausuli, an kawo sifa tafsiriya, an kawo jumla tafsiriya, an kawo jumla mu'tarira, an kawo jawabin rantsuwa, an kawo jawabin sharaɗi wanda baya jazama. Sannan kuma ta bakwan ita ce wadda yake ta bi jumlar da ba ta da mahalli al-irabi. Su kenan ba a kawo wadda ke an yi raba ɗinta da fa ba a ciki. Sai dai ko in kana nufin tana cikin ɗaya daga wa'annan. Ba ta da mahalli al-irabi ko wa badu fal jahilu bil ilmi saboda isti'nafiya ce ko? To a shi kansa kuma fal jahilu bin nahwi ita karfa. Wacce ta biyo bayanta? Ta badu a haka ne kuwa?
وعلى الإرادة.
Tana da me yasa take da mahalli al-irabi?
Mubtada ce.
A jumla ba ta zuwa mubtada wajen mafi yawan malamai. Mufradi ne yake zuwa. An kaga kamar jumla ba sai dai wadda za a yi tawilinta da mufradi, kamar tasma'u bil mu'aidi hairun min an tarahu. Tasma'u din kamar an ce an tasma'a.
Fa'ili ne.
Fa'ili.
A'a, ita karfa ilinsa mustatiri ne huwa. Abinda yake akwai jawabin sharaɗi ce wanda yake ba mai jazama ba, shine amma. Jawabin amma ce, amma kuma sharaɗi ce wadda take ba mai jazama ba, shine kawai. Shi yasa ɗaya ta farko jumla ce ya isti'nafiya, wannan kuma jumla ce wadda yake ta zo jawabin sharaɗi wanda ba mai jazama ba. Jumla ita karfa, tunda iyaka nan ma jumla ce, ita wannan tana da mahalli al-irabi saboda me labarin mubtada ce, tana da mahallin rafa. Is kullu ilmin, to jumla kullu ilmin fa ilaihi yaftaqir fa mahallin me jarra, saboda an rafa iz zuwa gare ta. Iz an rafa ta zuwa gare ta, amma fa wannan ƙaunin bisa cewa ita iz ɗin nan suna ce, kasa akwai saɓani ko wani an ce harafi ce, to kullu ilmin fa ilaihi yaftaqir ba shi da mahalli al-irabi. Sai an ce zarafi ne, in an ce zarafi ne shine suna, amma harafi ba a rafa shi, ana rafa suna ne, ba a rafa fi'ili, ba a rafa harafi. Irafa tana daga hasa'isul asma'i, abinda yake sun keɓanta da suna, shi yasa take cikin alamomin gane suna. To in an ce ita ɗin suna ce, to sai a ce kullu ilmin fa ilaihi ya yaftaqir, tana da mahalli, a mahallin jarra take. To shi ko jumlar yaftaqir fa ilaihi yaftaqir fa, tunda kullu ɗin mubtada ne, an yi mubtada ne da nikira a nan, dalilan yin mubtadan ma da nikira a nan har sun haura ɗaya ko da wanne da wanne, ko guda ɗaya ne? Eh, akwai umumi, akwai kuma akwai irafa, cewa an yi irafa shi yasa an samu dalilai biyu. Umumi kawai yana sa a yi mubtada da nikira, irafa kuma ita ma tana sawa a yi mubtada da nikira. To wannan baitin da yake nan ya kawo maganar ɗaukakar ilimin nahau, cewa ilimi ne da kowane ilimi ke buƙata zuwa gare shi. Ashe tun da yake haka ne kenan sai a tsaya a ƙara dagewa a kansa. A yanzu ilimin nahawun kullum sai ƙara faɗuwa yake sosai sosai. Musamman da Allah ya sa makarantun nan na zamani ma suna sawa a ciki, to yanzu kuma ya koma su makarantun na zamani ana yin su ko da ba don komai ma ko don a riƙe rayuwa, da nisan inda za a bar nahawun abin ya kai inda ya kai. Saboda galiban masu son su ci me ake cewa buguzun da ilimi na hawan su da yawa ƙyale shi suke, saboda ganin na ba wanda zai zo ya tambaye ka ina fa'ili yake ko ina maf'uli yake, an fi tambaye ka ya auren nan yake. Da shi yasa an fi ƙoƙarin wannan kawai. To amma ba a san in za a bi ta tsari kafin a gane wannan ɗin ko a san shaƙiƙanin sani, sai an dawo an gyara nahau, sai an san nahau dole yanda ake faɗa. Shi yasa za a ga ashe misali Ibn Hishami da yake shi mai ƙoƙarin ya kusanta nahawun ne ga sauran ilimai, ko ya ɗau sauran ilimai ya kusanta su ga nahawun. Kaga akwai matsalolin da ya kawo a littafinsa kamar Mugunin Labib masala, inda zai ce kamar wanda ya ce da matarsa kaza, ko in ta aikata kaza ta aikata kaza to ita sakakkiya ce, sai in ta fara yin kaza sannan ta yi kaza za a ce ta saku. Domin ma'ana abin da ya faɗa a larabci yadda malaman nahawu suka yi bayani kaza ne. Kaga ashe a sannan kenan yana koma kuma a cikin littafin nasa dai Muguni yake kawo cewa akwai sanda aka yi tambaya, wani mutum ya faɗi wata magana wanda yake kusa da fada ne a sannan zamanin Halifa Haruna Rashidi, sai aka rasa ya magana tasa take ne, ya hukuncin tambaya. Sai aka je aka tambayi babban alkali a sannan, Ba alƙalin ya duba ya ce to wannan fa maganar ta huce ƙarfin fikihu, dole sai an haɗo da nahawu a ciki. Nan take ya tafi wajen Kisa'i wanda yake malamin nahawu, ya tambaye shi akan wannan mas'ala, sai da ya yi masa fakkinta sannan ya dawo ya amsa wa mutumin, sannan ya dawo ya amsa wa mutumin, duk da cewa shi ɗinnan mujtahidi ne, ba wai ba mujtahidi ne a gaba ɗaya. To amma sai da ya koma wajen malaman nahawu don gano wani abun wanda yake afkuwa a cikin fikihu. Shi yasa ashe kenan ta nan za mu san matsayin ilimin nahawu. To sai ne ta baitin ne. Fatin wa nisfiha mahawiyya tagana biha zito fatil waradiyya fi mi'atin wa nisfiha mahawiyya tagana biha zito fatil waradiyya fi mi'atin wa nisfiha mahawiyya. Sai ne gaba ɗaya. Gana tunda yake lamarin haka ne, an ce wanda duk bai san nahawu ba zai zama wulakantacce, to shi kenan ka wadatu. Ita wannan far ita ce farmi fawar fasihati ce, ka wadatu biha zittu hufati da wannan yan tsaraba, da wannan tsaraba alwardiya wadda yake ake dangana ta ga ɗan Wardi, ake dangana ta ga Umar ibn al-Wardi. Ya gabata gare mu a baya cewa da shi Ibn al-Wardi ya wafati hijira na da shekara 749. Ya yi wafati 749. Mahawiyya wadda take a bar kunsawa kuwa fi mi'atin a cikin baiti 100 wa nisfiha da kuma rabin ɗarin. Wannan kasida gaba ɗaya ko wannan nazmu gaba ɗaya baiti 150. Kuma yadda aka fara faɗa malamai su ne mata kirari da cewa duk da cewa baiti 150 ne, abin da ta kunsa ya kai abin da yake ya zo a baiti 400 na alfiya. Shi yasa wanda ya santa kamar a cikin alfiya ya san baiti 400 ne, ya san baiti 400 na cikin alfiya. To shi yasa kenan wato littafi ne mai amfani tun zamanin mai littafin. Allah ya sa littafin ya shuhura, kuma har bayansa ya zama ana amfani da shi, musamman a nan ƙasar, sai zama a nan Magarib ma ya fi shuhura ma fiye da a gabas. Shuhurar da ya a nan wajejen ma kuma daga ƙarshe sai zama tarin jayi shuhurar da ya a gabas. Shi dai mai littafin asalinsa mutumin Ma'arratun Nu'man ne a cikin ƙasar Syria, Ma'arratun Nu'man. Kuma wato amma mafi yawan rayuwarsa ya yi ta a tsakanin Halbu da Dimishka. Ya fi zama a Halbu da kuma Dimishka. Dama Halbu ta fi kusa da su, shine babban gari mafi kusa da su, tun da shi ta Halba ita ce ta biyu a girma a ƙasar Syria bayan Dimishka din. To ya faɗa mana dai cewa kasidar tasa ko waken nasa baiti 150. Shi dai yin wake a ilimin nahawu abu ne wanda yake daddade. Tun wajen ƙarni na huɗu aka samu wani Yashkuri ya yi kasida akan wadda take ta koyar da nahawu. Yin kasidoji na koyarwa ko annazmu ta'alimi ko ashiru ta'alimi ya fara ne a larabci a ƙarshen ƙarni na biyu. Ƙarshen ƙarni na biyu musamman ba kamar Abanu ibn Abdulhamid Allahiki shi ne wanda yake ya fara kawo shi'iru ta'alimi sosai sosai a larabci. Abanu na Abdulhamid Allahiki wanda shi da yawa malaman tarihi sun ce wafati shekara ta 200 daga hijira. Ya yi waƙoƙi daban-daban na koyarwa, ya yi akan fikihu, haza kitabu saumi hawa jami'u yake faɗa a wannan waƙen nasa. Shi yasa ba nuna Abdulhamid ɗin nan ya riga Imami Shafi'i wa Fatima da shekara 4, ya riga Imami Shafi'i wa Fati da shekara 4. To kuma bayan nan sai zamo ilimai da yawa aka fara yin waƙe a cikinsu don sauƙaƙewa da sauƙaƙe haddacewa ga ɗalibai. To shi na hau shi ma dai sai zamo ba a bashi a baya ba. Wajen ƙarni na huɗu aka fara samun waƙe a cikinsa. Tafiya ta tafiya Har zuwa wato ƙarni na bakwai, farko-farkonsa Ibn Mu'udi ya alfiyarsa, wanda shi Ibn Mu'udi ɗin nan ya wafati ne hijira na da shekara 628, wanda alfiyar tasa ta sami shuhura. Wanda yake mu'asirinsa ya haɗa zamani da shi kaɗan shine Ibn Malik, ya tasa yake cewa fa'ikatan alfiya ta bini mu'udi, wata taririran bigairi soɗi fa'ikatan alfiya ta bini mu'udi. To kuma Ibnul Hajib, wanda shi ma dai a wannan wakacin yake, ya yi littafin kafiya a nahau, ya shafiya kuma a tasirifi. To kuma daga baya sai ya waƙe su gaba ɗaya a littafin sawafiya, alwafiya, wanda kuma haye masa sharhi shi da kansa dai shi Ibnul Hajib ɗin nan. Ibnul Hajib nan wanda ya wafati hijira na da shekara 646. Shi yasa kaga Ibn Mudi ya riga shi wafati da shekara 18. Ya riga shi wafati da shekara 18, sai kuma wato ya riga Ibn Malik wafati da wajen shekara 26. Ya riga Ibn Malik wafati da shekaru 26 shi Ibn al-Hajibi. To bayan nan, bayan su kaɗan, bayan Ibn Malik ɗin, wanda shi wannan wanda kusan a iya cewa shine gwarzon yin waƙe a ilman larabci, tunda aƙalla waƙensa da ya yi a ilmai daban-daban na larabci, in lissafawa za a yi, ya haura baiti 10,000. Ga al'ilam ba ikmalul ilam bi musallatul kalam baiti 3,000 ne da wani abu, ga kafiya kusan baiti 3,000, ga alfiya, ga sauran waƙe-waƙensa dai daban-daban. Akwai wanda yake yayi na matsaloli daban-daban a nahau ko a lugga, ga lamiyatul af'ali wadda muka karanta ta ana, wadda tana cikin waƙoƙin shi Ibn Malik na larabci. Shi yasa akalla ya waƙa fiye da baiti 10,000 a ilimin larabci. To bayan nan kaɗan aka yi wani shi kuma da ya zo sai ya haɗa alfiyar ɗan Malik ɗin da alfiyar Ibn Mudi ɗin gaba ɗaya mai da su waƙe. Duk waƙe ne, amma shi ma ya sake haɗe su kuma waje ɗaya, har yake cewa a farko: qa'imatan bi asalil masaliki an ibn Mudin wa an ibn Maliki, qa'imatan bi asalil masaliki an ibn Mudin wa an ibn Maliki. To abin ya ta tafiya dai. Shi wannan mai wannan littafin, wanda shi ma bayan Ibnu Malik, bayan mutuwar Ibnu Malik aka haife shi. A wata ruwayar ana cewa shekaru 17 bayan wafatin Ibnu Malik aka haifi shi ɗan Wardi. Wata ruwaya ko ana cewa a shekara 19 ne tsakanin mutuwar Ibnu Malik da haihuwar ɗan Wardi. To shi ma ya zo yawa alfiyar ɗan Mudi ɗin sharhi, yawa ta Ibnu Malik ɗin sharhi, sannan ya wasu kasidun a nahawu, ya wannan kasidar ta sama, wannan Tuhfatul Wardiyya ɗin. Shi yasa yana cikin wanda yake sun ba da gudunmawa a nahawu a kwarai-kwarai. Akwai wanda yake ya haɗa zamani da shi kaɗan, ko da yake ya girme shi, wannan ya girme shi, shine Ibnu Hisham al-Ansari mai Kadarun Nada, mai Shuzuru Zahab, mai Mugunin Labe kuma, wanda shi wato an haife shi ne 708, 708. Shi yasa mai wannan littafin kamar ya girme shi da wajen shekara 19 kenan a bisa kauli na farko. Ya girme shi da shekara 19 ko kuma shekara 17 bisa kauli na biyu. To shi ma ya littattafai da yawa na nahawu, amma shi sai ya zamo kamar bai damu da cewa sai ya yi a waƙe ba, ya fi ne a zube. Shi Ibn Hishamin duk zube yake, sai dai ya yi sharhohi na waƙen da suka gabace shi, kamar na alfiya. Yawa alfiya sharhohi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai Aurahul Masaliki, akwai Raf'ul Hasasa an Qurra'il Khulasa, da sharhohinsa ne da ya ga alfiya. To haka dai abin ya ta tahowa har zuwa wannan lokacin ya zama an samu masu waƙen a cikin nahau daban-daban. Shi yasa Da shi mai wannan littafin da Ibnu Ajurum mai Ajurumiya da Ibnu Hishamin duk sun haɗa zamani. Illa iyaka shi mai Ajurumiya ya girme su, tunda shi shekarar da Ibnu Malik ya wafati aka haife shi, 672 aka haife shi, kuma ya wafati 723, shi yasa 51 kawai ya yi a duniya. Sannan sai mai wannan littafin wanda wasu suka ce an haife shi 689, ya wafati kuma 749, wasu kuma suka ce a 691 ne aka haife shi, amma dai an yi ittifaki kan yi wafati 749. Sai Ibn Hisham wanda aka haifa 708, ya wafati 761, 761, wato ya yi shekara 53 ne a duniya. Shi Ibn Hisham al-Ansari mai Kadarun Nada, mai Shuzurun Zahab, mai Mugunin Labe kuma. To wannan da yake nan a taƙaice, sai mu sake maimaita baitin ku. An shafe li'irabin ko an shafe wasalin na ƙarshe saboda kafiya ko? Shi wannan baitin tafilarsa wacce ce ta kuɓuta? Fagana biha zi, fagana biha zittu hufatil wardiya. To an yi ne kenan, an yi kado fi mi'atin, an yi ɗayyo ko ita ta farkon habna aka yi mata ko fagana biha habna aka yi mata, ita kuma wannan ta huɗu an yi kado fi mi'atin, an yi ɗayyo ko ita ta farkon habna aka yi mata ko fagana biha habna aka yi mata, ita kuma wannan ta huɗu an mata ɗayyo ne ko fi mi'atin wa nisfiha, ita ma habni ne ko mahawiya. To an mata kado ita ma. To yanzu ita mahawiya din wani wasali za a yi mata idan da a ce za a yi? Kuma me yasa za a yi mata? Wane wasali za a yi mata? In an ce mahawiyatun ya zama akan me aka yi masa ramma? Ramma alamar rafa'a ce kama a nan, to akan me aka rafa'ance shi? Mubtada? Anya? Sai dai ko labarin ma labari wahiya mahawiyatun fi mi'atin wa nisfiha. Ai ba za ta yi a ce fi mi'atin ya zama labarin mahawiyatun ba. Ba za ta yi a ce ya rataye ne kawai da shi, amma ta yi kuma a yi masa wani wasali fataha akan cewa hali ne. Bayan nan fa akan me? Eh? Eh? A? Ai nisfi din maɗufi ne kan mi'atin, mi'atin ko majaruri ne da jari da majarurin sun rataye da mahawiya din. Ba za ta ɗauka sura ba, saboda da alami ne da ma'arifa ne sai ta ya zamo na'atin tuhufati din ne, amma tunda dole na'ati ya bi man'utinsa a ta'arifi ko tankiri, bayan da za a yi kace man'uti ma'arifa ne amma na'atin ya zo ni kira, baya yiwuwa ko. To sai wanne? Sai na lazimi ko babu? To wato babun yasa babul kalimat. Wannan babi ne a cikin kalmomi nau'o'insu. Mafi yawa malamai sun fi kawo jam'insu, wato sun fi kawo sunan jam'i gare su da ita kalimatu a nan, amma shi Ibnul Wardi sai ya kawo jam'i, amma mafi yawa malamai sun fi cewa alkalimu, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa ko kamar yadda kalamuna lafzu mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun kalim bahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Kaga shi ya ce kalimu. To haka mafi yawa ma malamai suka fi faɗa. Kalimu shi sunan jinsi ne jam'i, Abinda ake kira sunan jinsi jam'i ne shi alkalimu, irinsa kamar irinsu tamratu ne da tamuru, ko shajaratu da shajaru, sunan jinsi jam'i. Akwai kuma sunan jinsi ifradi. Wanne ne misalin sunan jinsi ifradi? A Larabci muna da sunan jinsi jam'i, muna da kuma sunan jinsi ifradi. Wanne ne misalin sunan jinsi ifradi? Al-ma'u, kamar ma'u sunan jinsi ne ifradi. Ruwa duk yawan sama'u ne, duk kankantar sama'u ne. In kaga an ce za a yi masa jam'i, to ba wai don yawansa ba, sai dan cewa a waje daban-daban ne. Za a iya cewa amwahu ko miyahu, miyahu ko amwahu, saboda cewa kawai daban-daban ne. Amma duk yawan ruwa inda waje ɗaya yake ma'u ne, duk kankantar sama kuma ko da ɗigo ɗaya ne ma'u ne. To wannan ake kira sunan jinsi ifradi. Sunan jinsi jam'i ko shine wanda yake galiban shi mufradin ya fi zuwa da ta, jam'in ko sunan jinsin jam'in ya zamo ya zo ba ta, kamar nahalu da nahalatu, ko nahalu da nahalatu, ko shajaru da shajaratu, ko kalimatu da kalimu da kalimatu, kalimu da kalimatu. Wani lokacin mufradin yakan zo da ya ta nisba, shi kuma sauran ya zama ba wannan, an ɗauke yar, kamar zinjiyu da zinju. Zinju sunan dangi, kabila, dangi na mutane, jinsi na mutane. To guda ɗaya zinjiyu ake cewa, ko ansaru mutanen Madina, ansariyu guda ɗaya, shi ma ansaru wato kamar sunan jinsi ne wanda yake jam'i, sunan jinsi ne jam'i, mufradinsa ansariyu. Zinju da zinjiyu, kamar yahudu da yahudiyu, shi ma sunan jinsi ne jam'i, mufradin ana cewa yahudiyu, jam'in kuma a ce yahudu. To wannan da yake nan ya ce alkalimatu laysa fiha khulfu, al ismu summa al-fi'lu summa al-harfu, al-ismu summa al-fi'lu summa al-harfu. Al-kalimatu laysa fiha khulfu, al-ismu summa al-fi'lu summa al-harfu. Ai sai mai gaba ɗaya ko? Wato kalmomi na Larabci gaba ɗaya sun kasu gida uku. Al-ismu akwai wadda ake kira suna, summal fi'lu kuma akwai wadda ake kira fi'ili, summal harfu sannan kuma akwai wadda ake kira harafi. Akwai wadda ake kira suna, akwai wadda ake kira fi'ili, akwai wadda ake kira harafi. Shi dai a nan bai tsaya kawo ta'arifin su ba, sai dai alamomin su ya ƙoƙarin kawowa. Yanda malaman nahawu suke faɗa, duk wata kalma wadda yake ta shirar bisa ma'ana, in ya zamo bayan kuma shiryarwar tata bisa ma'ana ta ɗau zamani, ko dai da ko yanzu ko nan gaba, to wannan kalmar sai a ce fi'ili ce. Idan ku kalma ta shiryar bisa ma'ana kuma ya zamo bata ɗau zamani ba, to ta zamo suna. Wadda yake kalmar da yake ko ita a kanta ba ta da ma'ana, sai dai ma'anar ta zo ga wani abu da ta shigarwa, to wannan ake kira harafi. Yanda Suyudi ya faɗa a farkon alfiyarsa ta nahau: fayin Allah ma'anan biha qaddallati wa qataranat bi ahadil azminati fi'lun wa illa fa haya ismun wallati bi ghairi hal harfu wa san bil faralati. Fa in ala ma'anan biha qaddallati wa qataranat bi ahadil azminati fi'lun, in kalma ya zamo tana shiryarwa bisa ma'ana, kuma bayan shiryarwa ta bisa ma'anan ta ɗau zamani, ko jiya ko yanzu ko yau ko gobe, to wannan sai a ce a fi'ili ce. In ko ta shirya bisa ma'ana ba ta ɗau zamani ba, suna ce. Wadda yake ko ma'anar da take bayarwa ba a ita kanta ba ne, a wani abu ne. Yanzu kamar min, inda kace kharajtu min albaiti, min tana nuna ibtida'i, amma ibtida'in ba wai a kanta ba, na hurujin ne.
Hurujin naka ne ibtida'in nasa min albaiti, min din ta zo don ta nuna daga ina ya fara. Shi yasa ibtida'in da take nunawa ba a ita kanta ba, amma ma'anar ta ibtida'in ba wai a ita kanta ba, dangane da shi hurujin naka ne. Ko harastu ilal masjidi, ila tana nuna intihai, amma intiha'in ba wai a ita kanta ba. A nan ya nuna intiha'in hurujin naka, fitowar taka ƙarshenta inda za ka masallaci ne kawai. Shi yasa ila ta zo da ma'ana, amma ma'anar ba a ita kanta ba, a wani abu. To duk irin wannan shi ake kira harafi, wanda shi harafi ba lalle sai ya zo a magana ba. Laisa fiha khulfu, ya ce ba saɓani akan wannan. Yanda wato wanda aka faɗa a jiya cewa ya haɗa zamani da shi, shine Ibn Hishamin yake faɗa a cikin farkon sharhinsa na Ƙatrun Nada ko Shuzur Zahabi, yake cewa an fahimci cewa gaba ɗayan kalmomin Larabci iyakarsu gida uku, za a kasa su ne gida uku kawai ta fuskar istiqra'i, saboda an tsaya an bibiya, an bibiya, an bibiya zancen Larabci gaba ɗaya, ba a samu wata kalma wadda za a ce ita ba suna ce ba, ita kuma ba fi'ili ce ba, ita kuma ba harafi ce ba. Duk kalma ta Larabci ko dai ta zamo suna, ko dai ta zamo fi'ili, ko dai ta zamo harafi. Wannan istiqra'i shi ya shiryar da mu akan cewa ashe kalmomin Larabci iyakarsu iri uku ne, a iyakarsu iri uku ne. Shi yasa wato istiqra'i ana amfani da shi kenan a ilimin lugga ko ilimin nahawu, kusan ma ya mafi komai a wajen, yana cikin manyan asalai, shine asali fiye da kowanne ma. Tun da aka bibiya, aka bibiya gaba ɗaya, aka ga abu ga yanda yake, sa hukunci da wannan istiqra'i. To shi a nan ya kawo wannan, wato koyaushe a gane idan ya zamo a magana an sami fi'ili, an sami suna, an sami harafi, sai a ce an samu kalimu, sai a ce an samu kalimu. Idan kuma ya zamo ya ba da cikakkiyar ma'ana, sai a ce an sami kalamu. Shi yasa akan samu kalimu kuma kalamu. Kalimu ne kalamu, kamar qad qama Zaidu, qad qama Zaidu.